Ta'ala ka sa maniyyata haji bai ɗaya su dace da karɓuwa su dawo da lafiya.
Ta'ala ka sa maniyyata haji bai ɗaya su dace da
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa maulana wa shafi'ina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa zurriyyatihi wa sallim. Amma ba'd, yan uwa musulmi, ina muku barka da zuwa a wannan talabijin ta At-Ta'awun don gabatar da waɗansu muhimman tsare-tsare wanda suka shafi aikin hajji da kuma waɗansu al'amura daban wanda ba aikin hajjin ba. Shi aikin hajji ana iya raba shi kashi daban-daban. Akwai kashi na farko wanda za a yi magana akan gudanar da shi, wato magabata wanda za su zama su ne masu gudanar da shi. Suna magana kamar directors wanda suke na hukumomin da kuma directors na operation masu gudanar da harkokin aikin hajjin a gida da waje, sannan da abin da ya shafi fanni na ilmi na ilmantar da mahajjata, sannan kuma da abin da ya shafi su kansu mutawafai wanda ake mu'amala da su a cikin ƙasa da kuma waje. To wannan fanni na farko za mu fara ne da yadda shugabanni directors za su iya samun nasara ga tafiyar da ayyukansu na aikin hajji. Akwai waɗansu abubuwa kamar guda biyar ko shidda wanda in mun kalle su muka yi aiki da su, to insha Allahu za a samu wata matsala ba ga gudanar da aikin hajji a cikin gida da waje. Na farko daga ciki, darakta da dukkan ma'aikatansa a kowace hukuma ya kamata ya zamanto yana da kyakkyawan niyya tare da tsoron Allah akan abin da zai gudanar, domin wannan aikin hajji ginshiƙi ne daga cikin ginshiƙan addinin musulunci guda biyar. Kowanne ya san haka. Saboda haka in aka kyautata niyya akan abin da za a yi, aka shirya tsare-tsare wanda suke na alkhairi, to za a je a dawo lafiya kuma a gudanar da aikin nan cikin lafiya. Daga cikin abubuwa wanda darakta ko hukuma ta alhazai ya kamata ta lura da shi ko da yaushe shine, na farko daga cikinsu, bayan an kyautata niyya an je a ƙasa mai tsarki, to akwai abin da za mu kira fanni na adalci. Shugaba lalle ne ya zamanto mai adalci ne tsakaninsu da waɗanda suke mabiyansa wanda suke aiki tare, kuma zamanto mai adalci ne tsakanin waɗanda ya tafi da su don aikin nan na hajji. Wato na abin da nake nufi da adalci, kamar misalin zan ba da misali ne ga abin da ya gudana a shekara ta 1997-98 a lokacin da na yi jagorancin aikin hajji daga nan ƙasar Najeriya zuwa ƙasa mai tsarki. Wato muna da nau'o'i na mutane guda biyu misali. Akwai waɗanda suke mahajjata ne, wanda suka fito daga karkara. Akwai waɗanda suke ma'aikata ne, wanda suke manya-manyan ma'aikata, kuma sannan akwai 'yan siyasa. To abin da ke nufi da adalci a nan, ya kamata darakta da hukumar baki ɗaya ta aikin hajjin ta lura da dukkan waɗannan mutane. Now inda adalcin yake da alkhairi shine, yawanci 'yan siyasa ko kuma waɗansu daga cikinsu da kuma 'yan zamani wanda suke da hali na dukiya ko kuma waninsa, to sai zamanto sun tashi latti nan wurin, sun isa ƙasa mai tsarki, sun gama aikinsu, to kuma so suke su dawo a cikin lokaci kuma ƙanƙanni. Ga shi kawai sun bi ta hukuma ta alhazai. To nan inda adalci ke zuwa, muna kallon dukkan jirgin da ka shiga ya kamata ka shigo shi kuma shi za ka dawo. Wato in ka shiga jirgi na farko, to lallai jirgi na farko za ka dawo. In ka shiga jirgi na ƙarshe, to na ƙarshe za ka dawo. In an yi wannan, an yi adalci ga dukkan al'umma. Domin in ka tafi jirgi na farko sannan sai ka ce kuma na ƙarshe kake so ka dawo, wato na farkon wanda za a taho da shi, to kuma za ka sassaɓa ma waɗansu da yawa. Na shi dalilin wannan shine, Idan mutum ya tafi da farko, to ana tsammanin tsawon zamanin da zai yi, zai kashe kuɗinsa duka. Idan ya kashe kuɗinsa duka, to abin da yake so ya dawo gida da wuri. Wanda kawai ya tafi ƙarshe, ana ganin da sauran kuɗinsa wanda ke cikin aljihunsa, saboda haka don ya dawo ƙarshe ba wani abu ba ne ba. Shi yasa muke tabbatar da cewa wanda duk ya tafi da farko a jirgin farko, to zai dawo a jirginsa na farko, wato ba tare da wahala ba. So mun yi wannan don mu daidaita tsakankanin al'umma, babu bambanci. Domin abin da yake gudana shine mafi yawan abin da wannan waɗanda yake shafa su ne waɗanda suke talakawa, wanda za a nuna masu ƙarfi ko a nuna masu ilmi ko a nuna masu wani abu daban wanda yake da ƙarfi, wanda za a gusar da haƙƙinsu, a juya su ga barin wani al'amari. Nan za ka bata ɗan ba da misalin abin da ya gudana a 1998 a wannan aikin hajji. Muna cikin gudanarwa, to sai ga wani gwamna, ba shi gwamnan ba ne, a'a, matarsa ce ta hito daga wani jiha, tana ƙasa mai tsarki, amma tana da munasaba da Katsina, saboda haka tana so ta zo Katsina ta ga dangin mijinta ko ta ga 'yan uwanta ita kanta, domin nan take aure. Saboda haka sai ta nemi a ba ta gurabu guda 10 da ita da tawagarta don su zo Katsina. A cikin jirginmu wanda muka riga muka gama schedule. Mun riga mun yi manifest, mun rubuta waɗanda za su taso. To yanzu sai na ce musu, a'a, ba zai yiwu ba. A'a, matar gwamna ce ke magana. Na ce a'a, ina girmama matar gwamna, amma ba za yiwu ba. Domin lalle ne in har za mu shigar da ita, to sai mun ɗauke daga cikin mutanenmu wanda muka yi schedule guda 10. Guda 10 nan ba a yi musu adalci ba, domin shi ne jirgin da suka biyo, kuma lalle shi ne za su koma cikinsa. To in an fidda su wannan 10 aka kawo 10 na daban, to an tunkuɗe su. To adalcin da za mu iya musu shine mu tura su jirgi na biyu. A lokacin da muka tura su jirgi na biyu, to already muna da schedule fa na jirgin na biyu. Saboda haka su ma sai mun tunkuɗa zuwa jirgi na uku. Haka abin zai ta tafiya babu tsari ko kaɗan. Wanda ya kamata a yi ma adalci ba a yi masa ba. To sai muka yi tsaye da ni da administration nawa na cewa ba za mu yi entertaining wannan ba. Haka muka gusar da wannan al'amari. To haka tsakanin al'umman nan ya kamata shi mai jagora ya lura da wannan adalcin, ya baiwa kowa haƙƙinsa. Wanda ya zo da farko a ba shi dama ya zo da farko, wanda kuma ya zo ƙarshe lalle ya tafi a ƙarshe. To sannan na biyu daga cikin abubuwan da za su taimaki gudanarwa ta aikin a nan ƙasa da ciki shine sabila ta sadarwa. Wato abin da ke nufi na, shi shugaba ya zamanto ko da yaushe yana da sadarwa tsakaninsa da alhazansa wanda ya ɗauka daga nan Najeriya zuwa ƙasa mai tsarki. Kar ya zamanto a neme shi a rasa inda yake. Na abin da nake nufi nan wurin, duk motsin da aka yi ya kamata shi alhaji ya san me ake ciki. Akwai abin da ya kamata ya sani da wanda bai sani ba. To wanda ya kamata ya sani, to ya kamata a sanar da shi. To sai hankalinsa ya kwanta. In ko ba a yi haka ba, to abin da ke tasowa shine jita-jita da sauran waɗansu abubuwa, har ya kai ga ana zanga-zanga a cikin ƙasa mai tsarki, wanda wannan ya sha gudana ba ɗaya ba biyu ba a waɗansu zamunna. Now, abin da ke sadarwa na wurin ya zamanto duk lokacin da alhaji ya motsa yana da wata mas'ala wadda ta shafi abin nan aikinsa, to yana da wani wanda zai ma magana, ya tuntuɓe shi, ya samu biyan buƙata a wani lokaci. To nan ma bari in ba ku ɗan ƙaramin misalin abin da ya gudana wata shekara da na aikin hajji ina jagora. Mun yi schedule har mun hidda waɗanda za su yi ɗawafi na bankwana su taho su nan Najeriya. Muna cikin haka, kwamfutoci wanda muke aiki da su duk sai suka yi breaking. Muka samu abin da ake cewa fatal error. Muka rasa yadda za mu yi. To ɗayan biyu zai gudana. Na farko, mu kira waɗanda suke masana akan wannan aiki na kwamfuta su gyara mana. In sun gyara mana, to kan mu ci gaba. To gyaran ba mu san lokacin zai ɗauka ba, tana yiwuwa ya ɗauki awa 6, 7, yadda dai duk hali ya kama. Ko kuma ya zamanto a'a, bai ma yiwuwa, sai an sake waɗansu computers. In an sake waɗansu computers in kuma sai an sake programming nasu, an sake tsara su, sannan mu shigar da data namu, sannan mu shigar da waɗanda muka yi wa manifest.
Duk a lokacin nan al'amari na mawuyaci. Ga mutane ku sani tuni mun tura su je su ɗawafin bankwana. To abin da ke muhimmancin sadarwa a nan shine ya kamata shugaba ba zai ta aiki na kwamfuta shi kaɗai ba, ba tare da kulawa da shi alhazan da ya taho tare da su. A'a, ya kamata ya tuntuɓe su, ya sanar da su me ake gudana, ya kwantar da hankalinsu, ya tsara masu duk abin da ya kamata wanda yake na kwanciyar hankali. To sai na ce duk a tara alhazai baki ɗayansu, da waɗanda suke masu waɗanda aka yi wa manifest za su tashi, da waɗanda suka ɗawafin bankwana da sauransu. A suka tattara, sai na ce musu to, kun ga abin da muke ɗauke da shi. Matsala ce ta kwamfuta. Sai mun hidda schedule na kowane jirgi da zai tafi da sunayensu da komi. To muna cikin wannan aiki sai kwamfuta ta samu matsala. Na ba mu san lokacin da za a gyara ta ba. In ta gyaru kenan, in ko bata gyaru ba to sai mun sayi waɗansu sabbi kuma mun ci gaba da aikin nan. Kuma lokacin da zai ɗauka ba za mu iya sani ba. Sai mun yi haƙuri. Saboda haka na ce to ina ba ku haƙuri akan abin da ya gudana. Mu ba laifinmu ba ne ba, laifi ne na na'ura. Yau ko mota ka saya sabuwa, kar kai mamakin cewa kana cikin tafiya ma ta tsaya. Bare waɗanda abubuwan da ba su kai su ba. Sai na ce to ku tafi ku yi ta ibadarku, ku manta da ɗawafin bankwana, ku koma harami, ku ci gaba da rayuwarku ta aikin hajji. Ku tai ku yi ta ibadarku don ga ku ga ɗaki na wanda ba ku da waninsa kuma ba inda za ku same shi in ba nan ba. Har sai lokacin da muka warware matsala za mu tuntuɓe ku kuma mu ba ku dama ku je ku yi wannan ɗawafi sannan mu fara tafiya. Wannan ya sa dukkan alhazai hankalinsu ya kwanta, sun samu natsuwa domin me? Don sun san abin da ake ciki. Amma ga inda darakta zai yi shiru ko shi ko makarabansa ba tare da sanar da su ga abin da ake ciki ba, to abin da zai taho na jita-jita da zage-zage har to a wannan gaba nan za mu tsaya, sai kuma a mataki na gaba za mu dasa daga inda muka tsaya insha Allah. Assalamu alaikum.
Ɗaya su dace da karɓuwa su dawo da lafiya.
Ta'ala ka sa maniyyata haji bai ɗaya su dace da karɓuwa su dawo da lafiya.
التعاون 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 TV don taimakon juna.